Ita ce jiha ta huɗu mafi girman ƙasa, ita ce ta uku mafi yawan jama'a a Najeriya, ita ce ta ɗaya mafi yawan manyan makarantu a arewacin ƙasar. Jihar Kaduna ita ce uwar jihohin Arewa gaba ɗaya. Kawo yanzu, Uba Sani ne cikon gwamna na 21 a jihar Kaduna.
Kaduna, ni kam Kaduna shine garina.
Sai dai duk da wannan matsayin nata a arewa da Najeriya, karkara a ƙananan hukumomi sama da 17 ke kukan an ware su daga moriyar asusun gwamnatin jihar. A lokacin yana yawon neman ƙuri'u lungu da saƙo, Uba Sani ya yi alkawarin zama gwamnan jihar Kaduna gaba ɗaya, ba gwamnan cikin birni ba. Waɗannan ƙudurori bakwan ya ce zai fuskanta. Daga 29 ga watan Mayun 2023 zuwa yau, shekara ɗaya kenan da rantsuwar adalci ga dukkanin ƙananan hukumomi 23 da mutanen jihar Kaduna. Ba kawai maganar 'yan siyasa ba, mun zaɓi salon go and verify. Tawagar mu ta fara ne da ɓangare mafi girma kuma mafi amfani a cikin al'umma, ilimi. Da zamansa gwamnan jihar Kaduna, Uba Sani ya yi bananzan kuɗin jami'ar jihar Kaduna da kaso 50 cikin 100. Masu karatu a poli da kwalejin ilimi ƙarƙashin gwamnatin jihar Kaduna sun koma biyan rabin kuɗin makaranta. Watanni 3 kacal da zamansa gwamna, Uba Sani ya ɗora bulan gina sakandare a Rigacikun na Kaduna. A ranar 6 ga watan Yulin 2024 kuma muka ziyarci wajen. Kafin gina wannan makarantar, wannan ita ce sakandare ɗaya tilo da dubban ɗalibai ke zuwa daga Rigacikun da Barakallahu har wani ɓangare na NDC. Makarantar ta yi kaɗan kuma ɗalibai na ƙaruwa, yanzu a bayanta ga sabuwar babban sakandare mai numfashi, ginin Mahadi Ture. Ɗalibai na murna, 'yan Rigacikun na alfahari da samun uba, uban manema ilimi.
Ashe gwamna Uba Sani ya shiru kawai yana nazari, yana tabi a sannu a sannu kurum ya cika alkawari.
Kamfanin Maude ƙauye ne cikin ƙauyukan ƙaramar hukumar Kubau. Kafin gina wannan katafariyar sabuwar makaranta, waɗannan gine-ginen guda biyu masu jan bulo su ne wajen karatun ɗalibai. A ƙoƙarin baiwa 'ya'yan talakawa daman samun ilimin zamani a tafi tare ga aikin ma'aikaci, alkawarin Uba Sani ya isa tsakiyar karkara a Zone 1. Yadda Uba ya miƙe da irin wannan shagalin ilimi ga 'yan mata, muna fata ma nan gaba kaɗan kowace makaranta za a samu irin wannan.
Shi karatun nan shine fila na kowane ci gaba a rayuwa. Shi yasa gwamnatin jihar Kaduna ta dage wajen cewa dole dole sai ta samarwa da yaranmu karatu a ilimi mai inganci.
Wannan ma a lokacin buɗe wata sabuwar makarantar sakandaren ne, benaye da 'yan ƙasa da kantama kantaman ɗakin taro da ofisoshin malamai. Haka Uba Sani ya yi ta gina ire-iren su har sai da suka kai 62 a shekara ɗaya. Sannan kuma a yanzu ya ƙaddamar da gina wasu sabbi guda 50. Ilimin dai shine arzikin kowace jiha, bare ma Kaduna cibiyar ilimi. Government Boys Science Secondary School na cikin waɗanda gwamna Uba Sani ya gina a Manchok da ke kudancin jihar Kaduna. Dadewa ya sa makarantar kwana na mata a Kawo Kaduna ta buƙaci gyara, kuma Uba Sani ya amsa ya gyara ya buɗe.
Sannu dai, Malam Uba dai, natsu dai, kai aikin ka da dai.
Waɗannan ayyukan na nuna kamar a ilimi zalla aikinsa ya tsaya. Sanin cewa gwamna ba shi da cikakken ikon ba da umarni ga sojoji da 'yan sanda a jiha, Uba Sani ya mai da hankali wajen kamo tushen rigima don kashe ta daga asali. Wannan zaman shine hanyar farko. An yi shekaru da yawa babu irin wannan a jihar Kaduna. Gwamna ya haɗa kan addinai da ƙabilun jihar Kaduna a fahimci yadda za a zauna da juna lafiya. Gwamna ya mai da hankali wajen zama da jagororin ƙabilu, malaman addinai da iyayen ƙasa sarakai lokaci-lokaci. A sanadiyan haka, yanzu tsawon shekara guda da zamansa gwamna babu wata rigimar ƙabilanci ko na addini a ko'ina a jihar Kaduna. Kada hana wanka, kada ɓata ruwan masu laifi a cikin birane da karkara. Jihar Kaduna ta sami Operation Fushin Kada, sabon tsarin kauda ɓata gari da ɓata karkara. Waɗannan motoci guda 150 kenan da aka raba wa ƙananan hukumomi 23. 'Yan sanda, sojoji, civil defense har da 'yan vigilante sun mallaki motocin aikin inganta zaman lafiya a jihar Kaduna. Ga mashina don Operation Shiga Lungu da fasa taron jeji. Gwamna Uba Sanin dama ya samar da waɗannan 'yan bijilantin da aka ba su horo don wannan aiki. Dama kuma Uba aikin kenan kullum, alaka mai ƙarfi na samar da tsaro da sojoji da 'yan sanda a Abuja. Aikinsa mai tsada, shiru babu korototo, dama duro da ruwa ba ta taratsi.
Gwamna babu wasa.
Ya riƙe wa harkan ilimi wuta, ya dage a harkan tsaro, Uba ya inganta ɓangaren kiwon lafiya, ya mai da hankali a samarwa da matasa sana'o'i. Mun bi karkara don ganin alfanun kayan noman da gwamna ya raba. Mun zaga sabbin wuraren koyar da sana'o'i da ake ginawa a Soba, Rigacikun da Samarin Katab. Mun yi duba a sauyin da aka samu a ɓangaren filaye da gidajen jihar Kaduna. Sannan mun zaga ganin yadda ake tsaftace biranen jihar Kaduna. Aiki ne da babu iyaka. Ya fi dacewa mu kwana a nan mu huta, gobe a ci gaba da gashi.
Kaduna.